Ruwanmu da maraya a nan gidan. Ba ruwanmu da magana ba kuɗi a nan gidan. Ba mu da maganar wani tausayi a nan gidan. Ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da dare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo bai zan koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a, mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su yi.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Me amfanin cutar da talakawa? Abin da man ya wadata kawai.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali, ɗan magajiya. Sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya kai ne, ɗan magajiya. Gashi nan, ɗan magajiya. Daga ma'asa, ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, ya Allah, ya
Ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana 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 ɗan
Mommy?
Ya akai?
Kin san wannan bakon da ya zo? Shi na je na buɗe ɗakin Daddy kenan zan yi abu, kawai na gan shi akan gado yayi rashe da shi ya miƙe yana bacci.
Gado kuma?
Wallahi Mommy, akan gadon Daddy ma kuwa ya mimmiƙe ya babban kare yana ta sharar bacci.
Wani irin gado? Ke kanki baki taɓa hawa gadon babanki ba sai shi? A'a. Wannan wani irin bako ne wannan? Ya subhanallah.
Bacci ma fa yake Mommy, haddasa mun share.
To kin ga, kar ki tashe shi. Bari in je in gaya wasu mama su zo su suka san halin shi, saboda in kika tashe shi ko in muka je kan shi ba mu san yaya zai tashi ba. Ina zuwa.
Baka ne.
Kai, wannan wace irin masifa ce? Hakan gado kuma? Kai.
Amma da yana fatan lafiya ko?
Ina fa lafiya.
To menene?
Talle ya jawo mana masifa a cikin gida.
Me ya faru?
Zuwa fa ya kwanta fa ya daidai akan gadon mai gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yar gidan ta shiga ta je ta gan shi yayi daidai, ta kira uwar take gaya mata. Ta ce to kar ta kuskura ta gaya wa Alhaji, ka Alhaji ya sani. Yanzu wannan rayuwa da mai ta kama saboda Allah malam. Haba dan Allah.
To ki yi haƙuri. Kin gane? Ki yi haƙuri. Yanzu ni zan yi wata amfani da wata dabara. A cikin yaran nan da suke yin bijilan ɗin nan, akwai wani katon yaro yana nan ya kai mutum biyar. Ana ce ma yara suna ce ma wai ɗan ladi 77, to shi zan sa ya zo ya kama shi su kai shi ofis ɗinsu su kulle shi ya sati ɗaya. Su kuma masu gidan sai in gaya musu ya tafi ƙauye.
To ni dai gaskiya har malam aka ci gaba da irin wannan, ni fa zan tafi baka da shi.
Wace tafiya kuma ke yanzu abu ya zo gangara kuma menene me ya rage?
Ina gangara, kullum hawa ake daɗa yi ba gangarar ba.
In Allah da ai duk sanda kika jikin matsi da abu kin kagara to yankewa ce ta zo. Ki yi haƙuri.
Wannan wace irin masifa ce?
Ki yi haƙuri.
Saboda
A'a.
To.
In Allah ya ce zai jarrabe ka kace kaki, to kun baka yadda da wannan ba sai ma jarraba da tafi wannan kuma.
Malam kullum nasihar da kake kenan muna ɗauka muna ji abin ya
To wallahi wallahi tallahi ko duk wanda ya daure da irin wannan Allah zai masa sakayya ta alheri. Mu je ki shiru. Zo mu tafi.
Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba.
Kai da na ce da kai idan kana da yaro ko ɗa ku taho ga baki ɗaya. Kawai sai zuwa ne na zo na tarar da kaya a jibge kamar an sauko daga jirgin ƙasa, ake ce da ni wai ɗanka ne izo.
Ɗansa ne ni.
Kai, saurara.
Na'am.
Alhaji.
Na'am.
Na farko dai Alhaji, lokacin da ya kamata mu zo ɗinnan da muka gaya ma za mu zo, to ba na so a saba. Saboda a shari'a ba a so mutumin da har shi yake koya wa wasu kuma shi ya zama yana baya baya cika alkawari. Kuma shi wannan yaron da ya shiga shiga yadda yake, na so ma ni a ce shi ya zamansa a can, ban so ma ya biyo mu nan ba, dan kaga daga baya ya zo. To ba yadda za a yi, wanda kuma da ya haƙura dai kuma sai da
Allah da ya rufa asiri.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Hajiya, kuna da tuwo?
Kai, me haka?
Ya Allah, shirya mana ɗan magaji.
To ai yana da gaskiya, ka san ko yana jin yunwa, daga ƙauye fa izo.
To in yana jin yunwa haka ya kamata ya yi?
To ai gida izo. Gida izo, sai ku ƙyale shi.
Kyashi fa.
Kai, waye ke ma kyashin? Tashi ka fita ka je
Ba komai. Kyale shi. Kyale shi. A ba komai, ba komai, ƙyale shi. Kyale shi. Ai duk yanda yake namu ne. He.
Allah ya rufa asiri.
Amin. Amin.
Kai.
Kin ga Hajiya. Ki tashi ki shiga kicin a nemo abinci, a zuba masa abinci ya ci.
Na gode.
Eh.
Na gode.
Ka gane gidanka ka zo.
Na gode.
Duk abin da kake so ka same ta.
Na gode.
Eh.
Bari shiga in ɗauka.
A'a, ai ba abin da aka ce da kai ba kenan. Ai wannan ba hurumin ka ba ne.
Na ce kai ka ajiye?
Na ga baki na tambaya.
Kai.
Ban ba ni ka tambaya.
Talle.
Da Allah tashi ka ba mu guri.
Hajiya, kuna da lemu mai sanyi?
Fita waje, je ka, za mu same ka, je ka.
A shi kenan.
Kai, nan ne.
Ina za ka?
Ko ka tafi can ka fita. Fita mana. Alhaji wannan
Gashi nan yaron na yana da kirki.
Alhaji wannan kawai sai an yi haƙuri da shi kuma Za mu yi tunanin yadda ya kamata mu yi masa.
komai wallahi. Ba komai wallahi. Eh, ai mun ga wanda ma ifi wanda.
Salamu alaikum. Alhaji, da kai zan magana.
To.
Magana abincin ne ban gani ba.
A ba komai, ka kwantar da hankalinka, yanzu nan za a zo a baka abinci. Har da nama ma.
Na gode.
Eh, har da nama za ka ci ka ƙoshi.
Dan ba harkar ku nake shiga ba.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.
Duk wani abin da kake nema ka zo ka same ni. Eh, ko menene ka zo ka same ni. Insha Allah.
Ah, kar ka ba shi dama da yawa, Alhaji.
Ah, to ai da haka ake jawo hankalin yaro. Yaro ai ba a yi masa haka. Yaro ya zo kin kori yaro, kika san inda za yi? Ƙarshen ta ya je ya samu abokansa gurbatattu. Ai yaro idan ya zo sai ku rungume shi, ku jawo shi jiki. Ku ba shi abin da yake so.
Allah ya rufa asiri.
Me aka yi abinci guda nawa zai ci? Guda nawa zai ci abincin? Dan Allah ki tashi ki je ki samu abinci dan Allah. To maza maza ki je.
Sai ki duba ko indomi ce ki musamman ba abinci.
A wannan ba zai ci indomi ba gaskiya ba, dan ƙauye ne fa, ba abin da indomi zai yi mara. Ki nemi tuwo, tuwon masara za ki yi masa. Ehe. Da tantakwashin nan idan da saura sai a zuba man da miyan da man shanu. Ya ci ya ƙoshi.
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai, ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital.
Saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Gobe muna gobe ba akwai damba fa. Shago zai yi damba gobe muna gidan Allah ya kawo mu biki.
Zafi ya hana su sukuni.
Eh mana. Ai wannan ba kayan karuwa ba ne, wuce da su kaji. Me zabi da wannan kayan nan ba kayan karuwa ba ne. Kai ga wani gara. Na? Kai ya aka yi ne?
Menene?
Kamar ya aka. Ya ake ciki ne? Kai, saurara a jawo. Saurara. Kai, kurdu mu mun saci sun sama. Ku mun sacin ɗinsa. Ina sa a outside ku caje min shi.
Oga, wannan ba ko karfan fana babu aljihunsa.
Rantsatsen gara ne a jawo ne kenan ko ɗan gyara mun kai.
Wayo Allah na! Wajo!
More shi.
Wajo!
More.
Wajo!
More min shi.
Ya gundiri kowa, ya addabi kowa.
Ta shiga ware a jawo. Kai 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 kai. Aka buga maka kira mana ruwa da yawa. Abin da aka yi jiya ma'aikatan suka samu.
Dan Allah dan annabi ku yi haƙuri. Inna lillahi, ba ƙone ni.
Ba ƙone kai.
Ba ƙone ni. Wayo Allah na!
Da Allah ku riko shi, da Allah ku taro shi. Jama'a ku riko shi, jama'a ku taro shi. Lamarin ba
Fakiri ne wannan, zan kuma tare mana irin wannan yan sholishin ba ku iya tare ba wallahi. Kai arna nan fa ba wani labari, ku zo mu canja yau, ku zo mu koma wancan bikin. A jawo gara za mu haɗu da kai.
Alhaji, ya al'amura?
To alhamdulillah.
To Allah ya rufa asiri.
Amin amin.
Allah ya sa da lafiya.
Eh, wato wannan yaron naka da kuka zo tare da shi.
Eh.
Na samu rahoton cewa masu kwacen waya sun same shi kuma sun neme shi ya ba da waya, ya kuma nuna cewa shi ba shi da waya.
Haka ne.
Har sun ɗan yi duka, kuma shi da nake so in je, shin shi ba wani abin da yake ne?
To Alhaji, wannan dogon jawabi ne, sai dai a takaita shi. Wannan yaro dai mu Allah ya gani mun tsince shi ne, muka ji tsoron barinsa domin Allah zai iya kama mu. Muka ɗauko shi da taimakon Allah muka tarbiyyantar da shi gwargwadon yadda za mu iya. To amma yaro kuma sai ya zama takadari, baya jin magana. Don haka a can ɗin ma ƙauyen na tambaye shi me kake yau, ya ce ya tafi gurin gini, wurin migina, gobe ya ce gun kafinta, jibi ya ce gun mai makaneza. Ba ni da tabbas saboda ba zai gaya mutum gaskiya ba. To don haka kurin dai kama kama ne, kurin in ya ji yunwa kawai ya zo gida ya ci abinci. Eh.
To, ka dai san idan yaro aka bar shi ba a samar ido ba, ba a monitoring ɗin shi, kuma menene yana iya faruwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina da wani gidan bulo.
To.
Babbar kamfani na ne. Me zai hana yaron nan ba za a kai shi nan ba? Ya je ya ringa ɗan taya su aiki. In ya so kaga sai mu sa ido wajen supervisor ɗinsa.
Haka ne. To, akwai wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Ba zan ce kar a yi haka ba Alhaji, saboda na san yaron nan ta kadari ne. To amma duk abin da za a yi, kar a yadda a danka wata amana ya zama a hannunsa shi ke kula da gudanar da ita. Sai dai a sa shi aiki kurin ya yi. Eh, ni tunani na kenan. Eh, alabashi idan Allah ya sa Allah ya shirye shi, kaga ya kama hanya, to kowace irin hulɗa kuma a lokacin kaga sai a yi da shi.
To shikenan.
Eh.
Hakan ma da ka ce ka fito da shawara a nan.
Haka ne.
In dai zai yadda ɗin dai a kai shi nan a sa mar ido, Sai ya dan fara.
Eh, ai yanzu kana faɗa dama cewa zai iya shi.
To alhamdulillah.
Eh.
Eh, alhamdulillah, ba damuwa.
Yawwa.
Hakan dai za a yi yanda ka faɗa.
To.
Eh, amma dai yana da kyau a hanzarta a kai shi.
Eh.
Sannan sai kuma a zuba man ido.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Na gode Alhaji. Allah ya ƙara sutura. Allah ya yi jagora. Allah ya yi jagora. Na gode. To madalla. Na gode. Madalla. To amma to ai to
Ni dai abin da nake gani anya yanzu a ce an ɗauke shi an kai shi gidan bulo ɗin nan malam.
To kin san da Alhaji ya faɗi maganar, na ce Alhaji yaron nan kar ka ja shi a jika. Ka gan shi ba shi da hankali, bai da nutsuwa.
Haka.
Ya ce to ai kyamar ita ce za ta sa kuma ya zama yadda ba haka muke so ba. Sai na ce to amma ni ga sharaɗi na. Idan za a sa shi wani aiki a sa shi, amma kar a ce da mutane a ƙarƙashinsa. Kar a ɗauko kuɗin wani abu ko na wasu mutane a ce suna hannunsa. Ya iya aikin da zai yi a bashi iya abin da za a bashi.
Shikenan. Amma dai kam. Anya. Ka duba fa ka ga yaron nan fa yadda fa yake fa. Kan fa je ya jangwalo wata tsiyar kuma da zai sa fa a kore mu kuma.
Wallahi ko kin san sai dai mu koma wani ƙauyen da bai kai wanda muka baro ba.
Kuma haka ne fa.
To a duniyar nan da ba ta da mutunci, idan za a samu mutane a cikin birni da gidansa irin wannan su zo su ce mu rayu tare da su.
To saboda da Allah. Ka gani?
To yanzu dai za a jaraba. Idan ba a je ko ina ba an samu matsala, to na samu hujjar da zan ce da Alhaji a sallame shi.
To shi kenan.
Ke kuma tunda da ke yake zama fiye da ni, ki riƙa tausasa.
Kai ma kanka ka san halinsa ai. Idan kana kira shi kana masa faɗa shiru zai yi, makahon da ya tsinka gara ya yi guri yana ji, amma fa ba zai aikata abin da kace ya aikata ba. Kai kanka ka san wannan.
Amma in iskokai ne da yaron nan, shegu ne iskokan.
To. Ɗan iska ne.
Allah ya rufa asiri.
Iska tashi ba 'yar iska ce. Gaskiya.
To Amin, ni zan fita.
Allah dai ya sa mu dace. Allah ya shirya mana.
Amin amin. Na gode to madalla. Allah ya sa. Salamu alaikum. Barkan ku dai. Na gaji. Eh, dala. Lafiya lau. Alhamdulillah. Lafiya lau. Lafiya lau. Na gajiya. Dala akwai wani sabon lebura da aka kanan dan talle.
Eh, can ne shagon nasu da aka kawo shi.
Wannan na buɗe?
Eh, wannan na buɗen ba.
To na gode. Na gode. Na ce me dalilin wurgar da wannan abun da ka zo ba za ka iya ajewa cikin kwanciyar hankali ba sai ka jefar? Kuma ka ce arziki kake nema, to ai ka zubar da arzikin.
Ni malam ni wallah abubuwan ne gabaki ɗaya na kasa gane musu, babu kan gado a cikin wannan lamarin. Saboda ni tun da na zo gashi yara ƙanana 'yan ciki na duk sun rena ni, ba sa ganin girma na. Sai a riƙa bani kura in je in ɗauko bulo in ɗauko ƙasa. Tun da na zo ban tsina na komai ba, har yau na ƙi ne kuɗi. Ni na ɗauka sanda aka kani nan, ran da aka kani ranar zan yi kuɗi.
Ɗaya da Allah, girmama ka da ba za su yi ba, ba ka girmama wasu, shi sa su ma ba za su girmama ka ba. Idan ka je da damuna ka shuka gero, ba za ka dawo masallaci ka riƙa addu'a ka ce Allah ya sa ya zama dawa ba, ba zai zama ba.
Me yasa?
Saboda geron da ka shuka shi za ka samu. Irin abin da kake wa mutane shi za a yi maka. To yanzu me ake ciki game da aikin? Dan na ga inuwa kake yanzu, ina tahowa ma ina jin ni ka gani ka taho nan.
Ni ba na samu gaskiya, wahala nake sha, kuma abinci sau ɗaya suke ban kamar a prison.
Eh, ko da yake da yana san kai ba kai karatu ba.
Ai ce aka bi kadaril kaddi tuktasabul ma'ali wa man dalabal ula sahiral layali. Ai da gwargwadon yawan wahala gwargwadon yawan daraja. Wahalar da ka sha ita ce takin da zaka zama wani abu. Haka kurin kana zaune zaka zama wani abu.
Gaskiya ni kuɗi nake so in yi yau.
To yau?
Eh.
To shikenan, to yanzu zan gaya wa Alhaji.
Yauwa shi.
Kai kana so kai kuɗi da yawa, in yana da gurin da za a yi kuɗi ya sa ka, in babu To sai ya sallame ka, ya ka je ka nemo gurin da za a yi kuɗin.
Yauwa. Yauwa. A to ai shi zai nemo min dole.
A ba.
To kenan magana ce yanzu anan a cikin magana.
Ai ba ma ciki cikin maganganu.
A to ai dole ya nemo min.
To ai saboda kai jahili ne shi yasa. Da sai a gaya maka hujja a cikin Alkur'ani ko hadisi. Wa fit ta'jili an-nadama wa fit ta'khiri as-salama. A cikin gaggawa akwai abubuwa da yawa na da na sani. A cikin jinkiri kuma da haƙuri akwai alheri jingim. To tun da yau kake so kai kuɗi, sai ka ɗau bindiga ka tafi sata. In ka gama kuma ka san inda za ka.
A ni ba zan ɗauki kayan wani ba, amma dai ni dai gaskiya kuɗi zan yi yau.
To ai to shikenan, ai da yi kuɗi yau ɗin da kayan wani in ka ɗauka duk abu ɗaya ne.
Dan magajiya, dan magajiya.
Yanzu in ya zo alhajin ka ce masa na zo baya nan, amma za mu haɗu a gida. Na tafi.
In dai ban yi kuɗi ba, ba zan haƙura ba.
Kowa ya addabi kowa, ya sa musu zafi.
Mutum ya zo ya zauna tun safe har dare, kai ta ɗiban ƙasa, kai ta ɗiban ƙasa, kai ta ɗiban ruwa, hannunka dai ikanta. Ni na ɗauka yau da aka gane gurin, ni fa in je ba harkar da za a kai ni yau yau in yi kuɗi ba, to wallahi mutum ma in ya kai ni ya kai banza. Kawai a kai ni in yi kuɗi, so nake in yi kuɗi, in hau mota mai tsada, in gina gida mai kyau, in auri macen da nake so, in kwanta a inda nake so. In kuma ban samu wannan ba, ko ina faɗa zan yi, komai yi zan yi, in dai akan kuɗi ne. Da talauci gara abun kunya.
Babban ɗan daban nan da ya addabi babban birnin tarayya, wato Abban Kulu, wanda aka fi sani da Ya Abakulu. Bayan da ya shaƙi iskar 'yanci, wanda hakan ya jawo ƙorafe-ƙorafe a wajen jama'a, wanda hakan ya sa wasu daga cikin lauyoyi suka ɗauki gabarar ɗaukaka ƙara.
Duk masu cece kuce akan Ya Abakulu suna ganin lalle lalle sai ya tozarta, Allah ya fitar da bawan yawo.
Ya Abakulu. Lukudi, lukudi. Ya Abakulu. Ya Abakulu.
Wasu jarumai ne da suka yi shuhura a ɓangaren barkwanci a duniyar fina-finan Hausa ta Kannywood. Su ne suka baje kolinsu a wannan shahararren fim ɗin. Kairiya Film Production tare da haɗin gwiwar Raps and Son ke gabatar muku da Ya Abakulu.
Kai me sunanka, John ko? Na ga kamar dai kai Hausar ma ba wadatar ta kai ba. I wish to inform you that
Kin tabbata kin kama shi da wani?
Wallahi ina ganin zaka zama na tara.
Allah na tuba. Ni da ma irin wannan nake son ta faru.
Ya za a yi min irin wannan? Ya da wannan aiki shi ne. Ni da aka zubo su aka yi.
Inda da haka yazo zan nuna wa cewa shi ƙaramin yanyan ne shi.
Haka suka yi ta yada wannan take nasu.
Ya ba kulu dole.
Abakulu.
Ya ba kulu.
Lukudi.
Ya ba kulu dole. Ya ba kulu.
Wai me ke faruwa da garinmu?
Hayaniyan me nake ji ne?
Ci gaba da hutawa ka, hayaniyar wasa ce.
Wa yake mana maganar banza a nan ne? Maganar banza da wofi. To bari in gaya maka, duk hukumar da take ƙasar nan ta san da zamana, kuma ba wanda nake shayi. Kuma da ma wuya. Mutum nawa na kashe? Za ka zama na tara.
Dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Cika shi. Duk abin da nake yi aka ce mun Allah, aka ce mun manzon Allah, Sallallahu alaihi wasallam, zan bashi ko menene wanda aka yi duniya da lahira da shi.
Ya Abakulu, labari Ibrahim Bala, jami'in shiri Muhammad Ɗan Hizba, shiryawa Usman Abdulhamid Hogan, ɗaukar nauyi Rabiu Abubakar Tumfafi, tsara labari da kuma bada umarni Murtala M Shugaba. Ya Abakulu. Za a riƙa saka shi a tashar Robs TV a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Ya Abakulu.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah, shirya mana ɗan magajiya. Allahu Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.